Ba kwa noma komai, Allah ya ce, amma kuma kuna da komai na kayan itace. Allah ya ce ku tuna wannan ni'imar mana. Allah madaukakin sarki ce awalam yarau anna ja'alna lahum, menene awalam yarau anna ja'alna lahum haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Na'am, ta Ankabut kenan ko? Allah ya ce shin wai mutanen Makka da ake ta nan nan da su, ake ta lallaba su su yi imani, bai ishe su su yi imani ba kallon cewa mun sanya musu wannan haramin ya zama wani gari ne amintacce mai cike da zaman lafiya. Wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim, amma da sun waiga gefen su za su ga ana satan mutane, ana kidnapping din mutane. Amma kana shigowa maka kafi ƙarfin kidnapping. Subhanallah. Kuma har yau maka haka take. Saboda ko mutum kisa yayi, in baya so a ɗauki fansa a kan shi, sai maza ya gangaro ya shigo maka. In ya shigo maka shi kenan, ba za a taɓa kama shi a ce za a kama shi a kashe ba sai ya fita daga Makka. Allah Maɗaukakin sarki yake tuna ma Ƙuraishawa wannan ni'imar. To mu abin da za mu ɗauka a cikinta shine ashe wannan ya nuna cewa manyan ginshiƙin abin da ɗan adam yake takama da su kuma yake jin daɗi a rayuwar shi in ya samu, shine ya samu zaman lafiya, sannan ya samu wato abinci, ya zama baya cikin matsalar yunwa. To ku kwatanta wannan ni'imar da ƙasar ku da halin da kuke ciki a yau. Shi zai gane ku gane cewa kuna cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai wani jin daɗi da ya rage? Ba jin daɗi. In dai babu zaman lafiya a cikin al'umma, wallahi babu jin daɗi. Kuma shi kanshi addini ba zai taɓa zama ya hau kan tsarin da ake so ba idan ya zama babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Al-Ghazali rahmatullahi alaihi a cikin wani littafinsa Al-Iqtisadu fil I'tiqad yayi wata magana, yace wato shi kanshi addini wanda ya ginu akan ilimi da kuma ibada da aiki, yace ku sani yana kan wato kwanciyar hankali da zaman lafiya ne da kuma tsarin rayuwar duniya. Sai ce ita kuma tsarin rayuwar duniya tana kan kwanciyar hankali, rashin yunwa, rashin tsaraici, rashin wato sannan kuma samun matsuguni. Ya ce idan ya zama al'umma tana gogoriyar neman matsuguni, ko tana gogoriyar neman lafiya, ko tana gogoriyar neman rashin wato kare jinananta, ko kuma tana gogoriyar neman abinci, ya ce ba yadda za a yi ta yi ilimi balantana ta bauta wa Allah. Kuma haka ne. Yanzu an shagaltar da mu da kare kanmu, saboda haka ku kalle da ilimi ya lalace ya taɓarɓare. Wa yake kallon wani ilimi? An shagaltar da mu da me za mu ci. Yanzu waɗanda aka shagaltar da su an kore su daga inda suke, an tashe su, rashin zaman lafiya ya tashe su. Da Allah suna ta wani ilimi? Haka za su taso jahilai, 'ya'yansu jahilai. Idan sun zo za su yi bautar Allah, ya za su yi ta? To wannan ya nuna muku irin matsalar da muke ciki da irin tashin hankalin da muke fuskanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi bin Mihsan al-Khatmi, wannan Imamu Tirmidhi, Ibn Majah, Imamu Ahmad suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi badanihi indahu qutu yawmihi faka'annama hizat lahu ad-dunya. A wata riwaya ce bi hadafiriha. Manzo Allah ya ce duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan, yana cikin security da kwanciyar hankali, fi sirbihi, a gidan shi, a territory ɗinsa, a unguwarsu, a garinsu, baya da firgici, baya tunanin wani ya zo ya haura mai gida, baya tunanin wani ya zo ya fasa mai mota, baya tunanin wani ya sace masa mota, baya tunanin wani ya zo ya sace shi shi kanshi. Mu'afan fi badanihi, manzo Allah ya ce kuma ya tashi lami lafiya, jikin shi ba inda yake masa ciwo. Indahu qutu yawmihi, kuma yana da abincin da zai ci a wannan yinin. Manzo Allah ya ce wannan kaman an ɗauko duniya ne da abin da yake cikinta an danka masa. Wayannan su ne Muqawwimatul aish, abubuwan da suke samar da kwanciyar hankali, suke samar da sa'ada, ma'ana jin daɗin rayuwa, kuma su ne suke kawo ci gaba a cikin al'umma. In dai babu zaman lafiya, ba yadda al'umma za ta yi ta ci gaba. Yanzu ku duba a lokacin da duniya take ci gaba akan attaqniya, akan technology, mu fa har yanzu magana muke yi akan titi, da yadda za a yi noma, da yadda za a yi kaza, da yadda za a yi kaza, shekara wajen nawa har yau a abu ɗaya muke. Har yanzu ba mu tsallake labarin titi ba, har yanzu. Har yanzu. Na taɓa gaya muku, ina jin na faɗa a wannan majalisin. A Madina gidanmu, Hayyu Sayyidu Shuhada, in ka fito daga haram ka gangaro ta gurin da ake ce masa Dawudiyya, za ka tafi Uhud, nan ne hanyar gidanmu. Wallahi na dawo daga haram, na jin na dawo daga haram kusan ƙarfe 11 da wani abu, kusan 12 na kai a haram ina dawo, sai na dawo na zo na shiga gida na kwanta. Daga 12 na dare, 12 na dare zuwa mu fito sallar asuba, hanyar ta kai ka ce kaman kilomita 8 zuwa 10. Wallahi na zo muka zo muka tashi muka ga kaman an ɗauko ta an liƙa ta a ƙofar gidanmu. Hannu biyu. Daga 12 na dare zuwa asuba an gama wannan titin hannu biyu zuwa je ka dawo. An gama shi. Wa'inda ma suka yi aikin ba kayansu ba ɓurɓushinsu. Kuma daga Madina kana neman Riyadh, ita ce capital ta Saudi Arabia ko? Ko kana neman Dammam, kilomita 500,000. Wallahi idan na ce maka za akwai rami cikin da ya girman wannan tafin hannun nawa, kayi ƙarya. Kuma hannu shida ne, mota shida za ta bi hannu. Wallahi kayi ƙarya. Kuma wannan titin ana yin shi ba tare da kaga wani kansila ya zo ya buɗe ba, balantana me a ce sarkin Madina, saboda bai da lokaci, saboda shi ne bai san ƙimar lokacin shi bai zo wani buɗe titi. Ai rashin sanin ƙimar lokaci ne. Wai ka zo wai kana gwamna, wai a zo ana jiniya duk ku hana mutane sakewa, wai an zo buɗe titi. Titin kilomita 3, kilomita 4, wai gwamna wai zo buɗe titi. Ya kamata mu tuhumi kanmu, mu tsaya mu kalli kanmu, wai shin mutane ne mu ko ba mutane ba ne ba? Me ya sauran mutane suka fi? Ya kamata mu tambayi kanmu. Yanzu duk mutumin da ya bar Madina shekara 3, 4, 5, yanzu ya koma ko Makka, da Allah ka je ka gaya take. Duk zagin da wasu suke wa Muhammad bin Salman, ka je ka gaya take. Yanzu ka je ka nemi tattalin arzikin ƙasar Saudi Arabia daga karɓar wannan yaron da yake ya matso kusa da baban shi zuwa yanzu, ka je ka gani mai Saudi Arabia take da shi. Na ɗauka lokacin da Trump ya je Saudi Arabia farkon wannan shekarar, ya je suka yi signing bill na 116 billion dala. Suka yi signing bill na wasu abubuwa. Da Muhammad bin Salman ya tashi zai je America kwanan nan da ya tafi, ya je suka zauna da Trump, sai ce yana so zai exceeding ɗin shi zai kai 1 trillion dala. Trump kallon shi ya ce, "Do you mean that you are going to sign this contract just now?" Sai ce, "Of course, yes." Sai ce, "I like this news." Ku je ku bibiya, haka ya ce. Lokacin da Muhammadu bin Salman ya fito, ana masa tambayar wannan kisan wannan ɗan jaridan da aka yi a Turkiya. Trump ne da kanshi yake cewa, "It's a false news. This is false news. Don't disturb the man. It's a false news." Saboda me? Saboda ya zo musu da Allahnsu. Ku duba ku ga yadda tattalin arzikinsu ya haɓaka. Kuma babu wani mutum, kaga dai, kun ga dai Walid ibn Talal, ai ɗan gidan sarauta ne. Amma yana ina? Yana nan shi ma ɗaurin talala. Duk wani wanna bayan karɓar Malik Salman da matsuwan Muhammad bin Salman kusa da shi, aka binciko fayil ɗinsa ya yi corruption, ko an ba shi kwangila ya yi almundahana a ƙasa, wallahi sai da Muhammadu bin Salman ya ɗaure shi, har 'yan gidan sarauta. Kuma wasu suna nan har yau a ɗaure. Ka je ka kuma mana. Amma mu ina ƙasar mu take? A ce mutum ɗaya ya mallaki abin da daula ba ta da shi. Daula guda a ce mutum ɗaya yana mallaka abin da ƙasa, the whole country, ba ta da shi. Shi sa wata mata, wata alƙaliya, ina jin ko a Kebbi ne, ta taɓa yin wani abu, ta ce da Allah ya kamata duk wanda zai fito takara a riƙa masa gwajin hankali, gwajin ƙwaƙwalwa. Ai kun tuna labarin ko? Lokacin da aka kai mata wani mutum ya saci wasu kuɗi, sai ta ce to da Allah yanzu in za a kai shekara 50 ya za ka yi da wa'innan kuɗi? So a ce mu ne muke kassar kanmu da kanmu. Ma'ana yanzu ka ɗauka Najeriya, kamar yadda Aliyu Tilde ya ba da wani, Malam Aliyu Tilde ya ba da wani misali, ya ce yanzu ka ɗauka Najeriya wata saniya ce wacce irin wannan caɗin da aka yi mata, kowa ya ja ta nan ya ja ta nan, kowa ya zura sirinji ne yana jan jininta. Daga ƙarshe idan anemia ta kama wannan saniyar, ya za a yi da kenan? Idan ciwon ƙarancin jini ya kama ta, ya za a yi kenan? So ya kamata mu dawo cikin hankalinmu. In mutum zai yi wani abu, ya yi na hankali, ya yi na hankali. Amma a ce har ta kai mutum zai ɗebi kuɗin daula, ya yi samun duniyar ɗan tsako, ya ma rasa inda zai kai ya ajiye. Kuma ga turawan da kuka ɗauka kuke ba su amana nan, ku je sai sun tattara ku, kun gama ɗiba kuɗin, kun je kun kai can kun aje, sai kawai su kuma su rufe, su sa wa mutum wani abu kawai su ce suna ma tuhuma shi da kaza, shikenan kuma sun hallake kuɗin. Kuma wallahi sai Allah ya yi tambaya a kansu. Saboda haka mu gane cewa wannan ƙasar ba mu da kamarta, kuma ƙasanmu ce, kuma duk abin da Allah yake wa ƙasashe a duniya ya yi mana. Ban Najeriya Allah ya mata abin da bai wa ƙasashe da yawa ba a duniya. Ni a iya lissafi na da iya sani na, ban san ƙasar da ta kai Najeriya arziki. Arziki dai wanda Allah yake zubawa a ƙasa. Na rantse da Allah ban san ƙasar ba. Saboda duk ƙarfin Saudi Arabia da man fetur take kakama muna da shi. Sai kuma abin da Allah ya bata na biyu shine mutane da take karɓar baƙuncinsu, wanda shi ma wannan wani mashigar arziki ne mai ƙarfin gaske. Wannan yanzu kwata-kwata Saudi Arabia ta kautar da kanta ma daga maganar man fetur, ba ta shi take ba. Yanzu tana da substitution, ko an ce an daina amfani da man fetur, yanzu Saudi Arabia tana da madogara kala-kala. Kai yanzu Saudi Arabia abin da take yi shine tana mai da saharar ta ƙasar noma. Mu ko muna kashe ƙasarmu ta noma. Saboda haka ya kamata a ce hankalin mai dawo jikinmu. Ƙasar nan tamu ce, ba wani ba ne ba. Arzikin da Allah ya bayan namu ne, ya ba mu shi ne don mu amfana da shi, mu alkinta rayuwarmu, mu alkinta al'amuranmu. Amma ku duba ku kalli ilimi yadda ya lalace ilimi a ƙasar nan. Alhamdulillah, ba labari ake ba mu ba. Ina karantarwa a jami'a, a jami'ar Bayero nake karantarwa. So zan iya ɗorar da me ilimi yake ciki. Idan a jami'a irin ta Bayero zai zama cewa muna kallon ilimi ya taɓarɓare ya lalace, ina kuma ga wasu jami'o'i? Ba maganar tertiary institution ake ba, ba maganar basic education ake ba, ba fa shi ake magana ba. Wallahi ba shi ake magana ba. Kuma wannan ilimin shine babban abin da kowane ne yake neman ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali yake takama da shi. Yanzu waɗannan bandit ɗin akwai wani ƙanshin ilimi a cikin rayuwarsu? Dole su yi rayuwar dabbobi. Don haka da gangan aka jahiltar da al'umma a ƙasan nan, da gangan aka yunwatar da al'umma a ƙasan nan, da gangan aka hana al'umma aikin yi a ƙasan nan. Wannan kuma shine wato me shine ɗaukan fansar abin da aka gina. Kuma wannan kaɗan ne. Yanzu ka sake kallo cikin al'umma, ka kallo society, ka gani raguwa abin yake ko ƙaruwa yake. In kana so ka je ka kalli almajirai.
Ka kallo wani time bomb ɗin shi ma.